Allah ya ce waje Allah min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan, muka sanya shamaki gaba gare su da bayan su. Fa ga shaynahum wa hum la yubsirun. Annabi ya wuce an abun nan, Ali bin Abi Talib yana kwance akai. Wannan makirci ne duka, Allah ya kare annabi daga wannan. Sannan da ya kama hanyar ma shi da Abubakar ba san hanyar Madina ba, suka nemi jagora suka tafi. Suka je su kuma suka nemo ƙwararre mai iya bin sawu, wanda yake bin sawu aka ba annabi. Suka je har inda manzon Allah ya shiga yana hutawa, suka tsaya a kogon nan ma Allah ya lulluɓe shi ba su gan shi ba. Wato aka ce har wato wata kurciya ta zo ta yi ƙwaya a ƙofar abun da gizo gizo ya yi ne gurin da wato da sakarsa. Duka malami suka ce ko da ba wannan Allah ne ya rufe ba su gan shi ba.
Allahu akbar.
Ina fatan an gane annabin yana gurin, kuma da ɗayan su zai duba kafar takalminsa haka da sai ya ga annabi ko ya ga Abubakar Siddiq. Annabin saboda tsananin gajiya ya yi bacci akan cinyar annabi, shi kuma Abubakar abin nan ya yi bacci akan cinyar Abubakar, shi annabi. Shi kuma Abubakar kunama na harbinsa, amma yana jin tsoron kada ya motsa dan manzon Allah ya gaji zai iya farkawa bai huta ba. Ya ƙyale annabi yana bacci, sai da manzon Allah ya tayi kafar Abubakar ta kumbura zum. Sai Abubakar me ya faru? Ce ai kunama ce take harbi na lokacin kana bacci, ba na so in farkar da kai. Da wannan malamai suka ce wanda duk ya ce wa Abubakar kula ko cas ko ya kalli Abubakar da kallo mummuna, wannan kafiri ne bisa baki ulama. Ina fata an gane ko kafiri ne. Saboda haka ko ya yi sallah ba Allah ba zai karɓa ba. Wanda yawa manzon Allah irin wannan hidima da dukiyarsa, hatta kai ga annabi na fitowa cikin mutane, bai dace annabi yawa mutane gori ba, ya ce wannan ya taimake ni da dukiyarsa, ya taimake ni da kansa, ya taimake ni da jama'arsa, ya taimake ni da yarsa, amma kuma ku zo kuna wulaƙanta wanda ni wulaƙanta mishi, ni ya wulaƙanta, in ji annabi. Ina fatan kun gane. Saboda haka kake ganin hasara da takaici da kuma wato kafirci ma da rashin wayewa da dabbanci da aladanci da jakanci. Wato alade ne ga wanda yake ganin cewa Abubakar ba mutumin kirki ba ne, wai har saboda wata ƙarya da aka kala masa a cikin zuciyarsa cewa wai Abubakar ya hana wato abin nan Fatima gadan annabi. To annabi annaba ana ganin su ne wato nahnu ma'ashir al-anbiya'i la narisu wa la nurath, mu ba ma gado kuma ba gadon mu. Yace ma taraknahu sadaqa, duk abin da muka bari sadaka ce. Wasu kuma da ke jahilai ne sai suna ɗauka wai gado irin na annabta ne, tunda Allah ya ce wa wato wa banna Zakariya yana cewa rabbi habli min ladunka, ko kuma abin nan ya ce washta'ala rasu shayban wa lam akun bi
قال ربي إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا.
Sai me ya faru bayan wannan?
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب.
Yace fa habli min ladunka waliya, ya Allah ka bani wani waliyi da wanda zai gaje ni bayan bani, yarithu ni wa yarithu min ali Yaqub, ya gaje ni ya gaje ali Yaqub.
Waliya.
Wannan wato gado ne na annabta. Yanzu kaman wato malami Allah ya bashi wato karatu, ya ce Allah ka bani da shi kuma bai samu da ba, Allah ka bani da wanda zai gaje ni ya gaji wato zuriyar gidanmu masu karatu. Wannan ba gado na dukiya ba ne, abin da annabi ya bari gaba ɗaya ba a gado. Ina fatan kun gane. Saboda haka jahilai wato wawaye daƙiƙai masu hankali irin na ku gane wannan ba a gadon annabawa. Saboda haka Abubakar bai Allah laifi ba da ya hana Fatima gado. Ina fatan ka gane da ana yin gadon wato maza Allah da ya bayyana, domin annabi da Allah ya saukar masa da alkurani bai koya komai ba. Kuma sannan na yi muku bayani ranar inda akwai wata aya da annabi zai koyi a duniya a rayuwarsa, da ya koyi ayar auren da Allah ya daura tsakaninsa da Zainab, amma annabi bai koye wannan ayar ba. Saboda haka ba abin da ya koye, kuma ya bayyana wa mutane komai. Shine annabi manzo Allah ko malamai suke cewa ya bayyana kamar yadda Sheikh Islam ya faɗa wato a cikin abin nan yana cewa a cikin Majmu'ul Fatawa yana cewa ya bayyana wa mutane komai, hatta al-khara'a, hatta al-khara'a. Menene khara'a jama'a? Shiga bayan gida. Yadda ake shiga bayan gida manzon Allah sai da ya bayyana, a shiga da kafar hagu a fito da kafar dama, sai da manzon Allah ya bayyana. To ya zai koye kuma in akwai gado tsakanin shi annabi da ƴaƴansa, ya zai koye? Ko kuna gane wannan? Saboda haka waɗannan mutane in dai Allah ya rabe Ko ya rufe basiran mutum, wato shikenan sai ga ya zama da kiki, bai iya ganewa. Amma an ba dan wannan ba, da bai kamata a samu masu zagin sabon annabin za a doron ƙasa ba saboda irin waɗannan dalilan. Amma da ke kwakwalwar ta toshe, hankalin ya gushe, zuciyar ta tumbuke, ta zama kamar ta jaki da alade, har ma gani suke cewa alqur'ani ko alqur'ani akwai laifi a cikinsa. Ina fatan ka gane ko? Waɗannan wato rashin basira ne, rashin ganewa ne, dakikanci ne da rashin fahimta. Wato alqur'ani da Allah ya saukar da shi ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, mu muka saukar da wannan zikiri, mu za mu kare kayan mu. Abinda Allah ya kare akwai wanda ya isa ya bata? Amma sun ce Abubakar da Umar sun bata alqur'ani, wasu da sanamai Quraish, wato gumakan Qurayshawa. Wato a gurin su duk Abubakar da Umar to su gumaka ne a gurin su na duk wani Ahlus sunnan duniya. Wato an rage alkur'ani saboda su akwai ayoyi da aka rage a cikin alkur'ani, kamar wata sura karama da za mu karanta. Ka dubi wani qur'ani nasu da suka rubuta, wato a cikin qur'ani ba gashi a rubuce: alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa ja'alna 'aliyan sihraka. Ana su qur'ani akwai a rubuce, in baka sani ba yaro, je ka duba, je ka duba qur'ani abu ka duba tafsirul qumi, wani malamin sa ake tafsirul qumi wanda suke takama da shi kamar Ibn Jarir al-Tabari a gurin mu Ahlus sunna. Ina fatan ka gane, ka duba wannan tafsirin ka gani. Wato irin abin da baka taba gani ma za ka gani. Saboda haka waɗannan mutane Allah ne ya ja hankalinsu. Ni abin da nake roƙo, irin waɗannan darussan ba sa ji ne ko ku gane ya ce Allah ya hana su gane? To su dinga roƙon Allah. In dai ganewa ce ba sa, su dinga roƙon Allah. Roƙon da za su dinga yi wa Allah: ya Allah, ka ɗora ni akan daidai ko ba na so. Ya Allah, ka kauda ni daga kan ɓarna ko mi nake santa. In mutum yana irin wannan addu'ar, Allah sai ya nuna masa cewa wannan abun ba daidai ba ne. Saboda haka Allah ya ce shi innahum yakiduna kaida, suna ta makirci irin makirci. Wato Allah ya kakkaba annabi daga duk sharrin da suke shiryawa tare da waɗannan wato sahabbai nasa. Sai Allah ya ce to a gaya musu ni ma
وأكيد كيدا.
Wa akidu kaida, ni ma ina nan astadrijuhum, ina musu talala min haisu la.